أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau muna Asabar 1 ga watan Ramadan, hijirar manzala 1446, miladiyar Annabi Isa 1 ga watan March shekara 2025. A yanzu muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun tsaya inda Allah yake mana magana akan Yahudawa da sharorinsu da irin makirce-makircensu da kuma irin tanadin da Allah ya musu, inda Allah ya ce a yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Yau za mu tashi aya ta 21 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
نعم.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولي فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. A jiya mun tsaya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mana magana akan Yahudawa da irin ta'asar da suka yi, wanda Allah ya gaya mana: innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi azabin alim. Hakika Yahudawa su ne waɗanda suka dinga kashe annabawa ba da haƙƙinsu ba, ma'ana ba tare da sun yi musu komai ba. Sannan suka zo suka dinga kashe bayan Allah masu bautar Allah. Kamar da hadisi ya tabbata daga manzon Allah, a wata ruwayar an ce sun kashe annabi 40 a rana ɗaya, 43. A wata ruwayar kuma sun kashe annabawa 70 a rana ɗaya. Da ɓanna tasu ta yawa, sai mabiya annabawa daga cikin mutane masu ibadar Allah suka zo suke musu magana akan don me suka yi wannan ɗanyen aiki.
To su ma suka karkashe su, sai da suka kashe mutane 170 a cikinsu. To saboda wannan mugun aiki nasu, sai Allah ke gaya wa manzon Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara, kai musu gargaɗi, kuma ka gaya musu cewa lallai akwai azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su a lahira. Sai Allah ce ula'ika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wa'annan dai su ne wa'anda Allah ya ɓata ayyukansu, aikinsu gaba ɗaya ya lalace. Sadaka da suka yi da sada zumunta da dukkanin wani alkhairi da suka yi, to Allah ya ɓata aikinsu a duniya, ya ɓata shi a lahira. Wa ma lahum min nasirin, sannan ba su da wani mataimaki wanda zai iya hana Allah ya musu azaba. Ba wai Yahudawa kaɗai ba, dukkanin wanda ya ɗauki hali irin nasu na izgilanci da ayoyin Allah, da kafircewa ayoyin Allah, da zaluntar bayan Allah, to duk mutumin da ya ɗauki wannan hanya, to har abada rayuwarsa ba za ta yi kyau ba, kuma ba zai ji daɗin rayuwarsa a duniya ba, ba zai ji daɗin rayuwarsa a lahira ba. Don haka babban abin da ya kamata mu yi shine mu gane kullum Allah yana mana wa'azi, yana tunasar da mu, yana faɗa mana miyagun halaye na miyagun mutane, a ƙarshe sai ya gaya mana sakamakonsu don mu kiyaye kada mu aikata irin wannan aikin. Haka kuma Allah yana gaya mana kyawawan halaye na mutanen kirki, ba don komai ba don mu yi koyi da irin waɗannan halaye. Allah ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, shin ya manzon Allah baka gani ba ne, baka duba ba ne zuwa waɗanda aka ba su wani rabo daga cikin littafin Allah, ma'ana shine at-taura, yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Ana kiran su zuwa littafin Allah dan ai hukunci a tsakaninsu da wannan littafin na Allah, sai kuma su juya baya, wasu jama'a daga cikinsu suna masu bijirewa da karɓar hukunci wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar. Wannan aya ta sauka ne a cikin lamarin wani Bayahude ko kuma Yahudawa su biyu da suka yi zina. Da suka yi zina sai suka je suka ce sun yadda a zo gurin manzon Allah domin a hukunta su. Shine yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Da suka zo gurin manzon Allah, saboda me? Sun zo ne a matsayin suna son ya musu hukunci da abin da Allah ya saukan mishi. To kasancewar su masu aure, kamar yadda haddin zina yake ga bazawari, ya yi aure ya rabu da matar ya je ya aikata zina, ko kuma ya yi aure da matar sai je ya aikata zina, ko mace mai aure ta yi zina, ko mace bazawara ta yi zina, to hukuncin su gaba ɗaya jefewa ne. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya musu hukuncin su shine a jefe su. Sai suka ƙi yadda da wani hukuncin, sai suka koma gurin mutanensu na Yahudawa, suka ce suna so a yi musu hukunci da attaura. Da aka ɗauko attaura ita ma aka duba, sai aka ga abin da yake hukunci a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to shi ma a cikin attaura haka ne, shi ma dai wannan jefewar ne. Don haka sai suka ƙi yarda gaba ɗaya. Da aka kira wani daga cikin malaman Yahudawa, aka ce ya zo ya karanta ga abin da annabi ya ce za a jefe saboda sun yi zina. Da ya zo da attaurar sai ya rufe inda aka yi maganar jefewar da hannunsa, sai ya buɗe gaban inda hukuncin yake, saboda Yahudanci da irin ha'inci irin nasu. Don haka a taƙaice dai wannan abin da ya faru shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga manzon Allah yake cewa alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, shin baka duba ba ne zuwa waɗanda aka ba su wani rabo daga littafin Allah shine at-taura, yuda auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga hukunci littafin Allah da ya kuma bainahum, dan ya hukunci a tsakaninsu, sun mai tawalla fariqun minhum, sannan wasu jama'a daga cikin suka juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu bijirewa. Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Abin da yasa suka yi haka shine Saboda sun faɗa sun ce ko an je lahira duk kafircin da za su yi su Yahudawa, Allah ba zai musu azaba ba sai adadin wa'insu kwanaki ƙididdigaggu. To shine suka ce wai kwana 40 ne azabar da za a yi musu duk irin kafircin da suka yi. Me yasa suka faɗa haka? Saboda wannan kwanaki guda 40 su ne adadin kwanakin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Musa, wata kaza Musa qamahu 70 rajulan limiqatina. Lokacin da Annabi Musa ya tafi wannan miƙati ganawa da Allah, ya yi kwana 40. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Domin da kwana 30 zai yi. Wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. To wannan kwana 40 ɗin da Annabi Musa ya tafi, sai Musa Samiri ya kera musu ɗan maraƙi suka ringa bauta masa. To saboda haka wannan bauta da suka yi ta kwana 40 ta ɗan maraƙi da suka yi shirka, sai suke cewa ko da sun shiga wuta, wannan kwana 40 ɗin shine adadin abin da za a yi musu azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarya suke, ba haka ba ne. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Ya ruɗe su daga addinin su abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya, shi ya ruɗar da su daga barin addinin su. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fi. Ya manzon Allah, fa kaifa haluhum idza jama'nahum li yawmin, ay fi yawmin la rayba fihi. Yaya halin su zai kasance idan aka taro su a ranar da ba kokonto a cikin da shine alkiyama? Fa hufiyar kullu nafsin ma kasabat. A ranar ne za a cika wa kowace rai daga cikin ahlul bai Ahlul kitabi da ma dukkanin al'umma gaba ɗaya, za a cika musu ma kasabat, abin da suka kasance suna tsuruta na aiki ko na alkhairi ko na sharri. Wa hum la yuzlamun, wa hum la yuzlamun. Allah ce su ba za a zalunce su ba. Ma'ana Allah ba zai tauye musu ladan su ko ƙwaya ɗaya ba, domin Allah ba jin haushin kowa yake yi ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ce a ƙara musu wata sayyi'a ba, saboda Allah shi mai adalci ne. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Allah baya zaluntar mutane, sai dai su mutane su suke zalunta kawunan su. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatin yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Da dai da ƙwayar zarra Allah baya zaluntar bayansa, domin Allah ya faɗa hadisi kudusi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalamu. Na sanya zalunci a tsakaninku ya zama haramun, abin haramtawa ne. Sannan ni ma na haramtawa kaina zalunci. Dan haka Allah ya ce wahum la yuzlamuna, su ba za a zalunce su ba, kowa abin da ya aikata shi zai gani. Man ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun ulaika yadkhulul janna wa la yuzlamuna naqira. Wanda ya aikata mai kyau zai ga mai kyau, wanda ya aikata mummuna zai ga mai mummuna. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ka ba mu ikon aikata mai kyau. Sai Allah ya ce mai
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah, ƙul, ka gaya musu ya kai annabi na annabin Allah. Ka ce, Allahumma malikal mulki, ya Ubangiji mai mulkin masu mulki, mai mulkar mulki, tu'til mulka man tasha, kai ne kake ba da mulki ga wanda ka so. Wannan aya ta sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yewa wato al'ummarsa bushara da cewa mulkin Farisa da Rum zai kauce, kuma har ma musulmi za su samu mallakar Farisa. A lokacin da Annabi ke faɗa wannan magana, kamar a yanzu ne kana Najeriya a yi maka bushara a ce za ka ƙwace mulkin Amerika. Ita ce super power yanzu a duniya, duk da cewa yanzu ta gangaro, muna ganin faɗuwarta ta kusa insha Allah. Ta a wannan lokaci abin da ake kallo kenan, girman abin da ainihin wahalar abin. Saboda haka sai mutane suke ganin kamar ba zai yi ba, musamman munafukai suka ringa cewa haihata, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta ya za a yi a ce har akwai lokacin da musulmi za su samu mulki na Farisa? Sai Allah ce ga amsa ka gaya musu, Allahumma malikal mulki, Allah mai mulkin masu mulki, mai mulkin mulkin gaba ɗaya, da masu mulkin da mulkin duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Tutil mulka man tasha, Allah kai ne kake ba da mulki ga wanda ka so daga cikin halittarka. Yanzu nan mutum yana zaune kara zube, sai Allah ya ɗauko shi sai ya ɗora mashi mulkin wata jama'a ko wasu al'umma ko wata ƙasa. Da Allah shi ne ke bayarwa. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kai ne kake ƙwace mulki daga wanda ka so. Daga jin an ce tanzi'u, ka san ƙwacewa ne ko fizgewa ko fincikewa. Shi yasa za ka samu duk mai mulki idan ka ga ya ba da mulkin nan, to ba wajen yana so ba ne. Mafi yawancin masu mulki abin da suka fasu shine mutuwa ta raba su da mulkinsu. Hatta masu mulkin demokuraɗiyya da ake shekara 4 a ƙara shekara 4, 8, za ka ga kullum burinsu shine tazarci. Idan shekara 8 ɗin nan ta yi, sai su ji kamar ba su taɓa yin mulkin kwana ɗaya ba. Sai ka ga mutum ido ya rena fata, yana ta tunanin ya zai ya samo magaji wanda zai rufa mashi asiri. Ai ta kashe kuɗaɗe, ai ta kashe mutane, ai ta tsafe-tsafe, ai ta yanke-yanke, bokaye su ta cin kuɗi. Saboda me? Wannan mulkin da aka ɗanɗana na shekara 8, to ba a so ya kuɓuce. In kuma ya kuɓuce, tunda bayan da za a yi, to ya zan in samo yaro na in ɗora ya zama ina juya shi yadda na ga dama, sannan badakalar da ni ya rufa min asiri. Duka wannan shi ne. To Allah shi yake ba da mulki kuma shi yake ƙwacewa. Za ka ga da yawan Allah ba mutum mulki yana farin ciki, yana jin daɗi, yana alfahari. Da amma mafi yawa idan mutum ya samu mulki, to kamar yadda masu hikima suke faɗa, aka ce shaiɗan sai ya lallaɓo, sai ya cire kansa, sai ya dasa mashi kan jaki. Sai ga mutum ya ta aikata abubuwa na rashin kirki, na rashin hankali. Kai da kaga wani mai mulkin abin da ke aikatawa, ka san ba cikin hayyacin sa yake ba. Sai ran da mulkin ya ƙare, sai a ɗauko kanshi sai a mayan mishi. To sai ya ta ganin abubuwan da ya aikata yana kan mulkin nan kamar a mafarki, saboda mai wancan ba cikin hayyacinsa yake ba. To shi yasa duk mutumin da Allah ya ba wa mulki, ake so a lokacin da ka samu dama kana da zafi-zafin nan, kai ƙoƙari duk wani abin da ka san kana so ka aikata na alkhairi ka gabatar da shi a wani lokacin, kafin kaza da ƙwai su fara ratsa jijiyarka da ƙashinka. Domin idan suka ratsa ka, suka ratsa ka, sai ga kuma tausayi yana fita, tausayi yana fita. Sai ga mutum kuma ya ce baya jin, baya son reni. Sai ga mutum ba abin da yake so illa ana yawo da jiniya yana kallon mutane hazo-hazo. Idan za a je a gan shi, sai an protocol, sai an rubuta takarda. In an rubuta takardar ma, in ya duba ya ga baka da muhimmanci, ba zai ganka ba. To mulki kenan haka yake. Mulki masifa ne. Da yawa waɗanda suke neman mulki ba su san matsalar mulki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran alkiyama mai mulki za a zo da shi filin tashin alkiyama a ɗaɗɗaure da sarƙoƙi, ba abin da zai kwance shi sai mulkin da in ya yi adalci. In ya rashin adalci, a haka zai a jefa shi a cikin wuta. Allah ya kiyaye.
Wa tu'izzu man tasha. Allah, kai ne kake daga daraja, ka buwa yadda wanda ya so, ka bashi buwaya, ka bashi girma, ka bashi daraja. Wannan ba dole sai mai mulki ba. Wani zaka ga Allah ya bashi buwaya da ɗaukaka da daraja ta ɓangaren kasuwanci ne. Shi ɗan kasuwa ne, da ya shigo kasuwa ana durƙusawa, ana zubewa, ana Alhaji sanda zuwa. Wani kuma Allah ya bashi daraja, ya ɗaga darajar shi, ya bashi buwaya ta ɓangaren ilimi. Wani ilimin boko, wani ilimin ainihin addini, kowa da irin yadda Allah yake. Wata zullu man tasha, Allah kuma shi ke ƙasƙantar da wanda ya so, sai ya ƙwace mulkin daga hannunsa. Sai ka ga mutumin da da ake masa jiniya, sai abin da ya ga dama ake yi, yau ya zama makaskanci. Idan dukiya ya tara, dukiyar ta ƙare. Da yawa masu mulkin nan idan aka shekaru kaɗan sai ka ga sun zama abin tausayi. To Allah ne wata zullu man tasha, shi ke kaskantar da wanda yake so. Biya da alkhair, ya Allah, alkhairai gaba ɗaya suna ƙudurarka. Ai alkhairi da sharri gaba ɗaya Allah shine yake sa su a inda ya so. Innaka ala kulli shay'in qadir. Lalle haƙiƙa Allah kai ne mai iko akan dukan komai. Allah, ka nuna ikon ka ga masu mulkin mu, ka ba su ikon yi mana adalci. Wannan aya ga dukkanin wanda yake neman wata takara, ko misali sarautar gargajiya ce ake son a naɗa wani mai unguwa ko dagaci ko sarki, ko kuma takarar shugaban ƙasa ake, ko ciyaman ko kansila ko ma dai menene, ko wani mukami kake nema ko a gwamnati ko a kasuwa, ko wani iri ne. To idan ka ɗauki wannan aya kana karantawa da daddare a lokacin da dare ya raba gida biyu, kai nafila raka'a biyu, bayan ka yi sallama ka karanta wannan aya: qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ana so a karanta kafa 100 a tsaye, sai ka roki Allah akan wannan kujera da kake nema, kowane irin mulki ne, da izinin Allah, Allah zai sa a dace. Amma idan ka zo yin addu'a, kada idan ka yi rufe. Ka yi addu'a: idan akwai alkhairi a cikin wannan mulkin da nake nema, Allah ka bani. In babu alkhairi, Allah ka canza mu abin da ya fi alkhairi. Saboda yawa mulki matsala ne. Allah ya ce tulijin laila fin nahari. Allah shine yake shigar da dare a cikin rana. Wa tulijin nahara fil layl, sannan yake shigar da rana a cikin dare. Da yawa wani lokacin idan lokacin sanyi ya zo, sai ka ga wato dare ya fi tsawo, an ɗan rage wasu mintuna ko wasu awanni daga cikin rana an shigar da su cikin dare. Idan da ana sallar magariba ƙarfe 7, sai ka ga an dawo ana sallar magariba ƙarfe 6. Kaga awa ɗayan nan ko minti 40 an shigar da ita cikin dare. Idan lokacin zafi ya zo kuma, sai ka ga a cikin rana a wuni shi ma an yanki wasu awanni an shigar da su cikin rana a cikin dare, ko kuma an yanka a cikin rana an shigar da ita cikin dare. To haka dai Allah yake yi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shi yake kaddara idan gari ya waye ana cikin duhu, sai ka ga kawai gari yana haske yana haske. Inda za a tambaye ka yaushe duhun ya tafi, yaushe hasken ya zo, ba za ka iya ganewa ba. Saboda Allah shine kaɗai a hikimarsa yake shigar da rana a cikin wuni, ya shigar da wuni a cikin dare, ya shigar da dare a cikin wuni. Saboda haka wannan ikon Allah ne. Wa tukhrijul hayya min al-mayyit. Allah, kai ne kake fitar da rayayye daga matacce. Misali, kwai na kaza matacce ne, amma idan ta kwanta shi aka ɗauki wasu kwanaki, sai ga ta ƙyanƙyaso mai rai daga cikinsa. Kaga matacce ne amma gashi mai rai ya fito. Ko kuma idan mace da namiji aka sadu, sai maniyyin namiji shiga cikin mahaifar mace. Maniyyi mataccen abu ne, domin da za a zubar da shi a ƙasa zai bushe ne ya bi iska. Amma in ya shiga mahaifa, sai Allah ya mai da shi gudan jini, ya mai da shi tsoka, ya sa masa ƙashi, ya sa mashi ɓargo, ya huda mashi hanci da baki, sai ga ya zama mai rai. To kaga Allah ya mai da matacce ya zama rayayye. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yukhrijul hayya min al-mayyit, yana fitar da mai rai daga matacce. Sai kaga mutum kafiri, shi kafiri matacce ne, amma idan Allah ya so sai Allah ya fitar da mai imani a cikin wannan kafirin, sai kafiri ya haifi ɗa, sai ɗan ya imani. Saboda haka wannan duk ikon Allah ne.
Wa tukhrijul mayyita min al-hayy, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana fitar da matacce kuma daga cikin rayayyen. Ka ga mutum mumini, mutumin kirki, bawan Allah salihi, kai har ma a cikin annabawan Allah sai ka ga Allah ya fitar da matacce, ma'ana kafiri, daga cikin wannan rayayyen. Ko kuma ka ga kaza ta haifi kwai, to ita kazan mai rai ce, kwan kuma da ta haifa ba mai rai ba ne, sai an kwanta shi ne in Allah ya so kuma sai ya haifar da mai rai a cikinsa. To duka dai Allah yana son ya nuna mana irin ikonsa ne yadda yake yi. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, sannan Allah kai ne kake azurta wanda ka so ba tare da hisabi ba, arziki mai yalwaci. Shi yasa idan mutum ya san wannan ba zai ringa wahal da kansa ba. Dukkanin abin da ɗan adam yake nema na arziki, Allah ya riga ya rubuta mashi iya arzikinsa. Duk zafin neman ka, duk irin yadda za ka tashi kana faɗi kana tashi da sammakon kasuwarka, da sammakon gonarka, da zuwa bige-bigenka, da haɗa connection ɗinka, to arzikinka Allah ya riga ya rubuta, baka isa ka ci abin da ba naka ba. Haka duk ragwancinka, arzikin nan naka ne sai ya same ka, illa iyaka ka tashi ka nema arzikin ya same ka, to ya fi ka zauna ka ce kana jira, domin yadda uliya khairu min al sufla. Wani malami yana cewa wai ka tashi ka nema arzikinka ya fi ka zauna ka jira sai ya zo. Dama arziku rizqani, arziki iri biyu ne, akwai arzikin da zai zo maka, akwai arzikin da kai ne kake je mishi. Rizqun ya fi ka wa rizqun tatihi. Wani arzikin kana zaune zai zo maka, wani kuma sai ka tashi ka nema. To Allah kai mana arziki mai amfani a duniya da lahira. Na'am.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. ولئن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. الله تبارك وتعالى يسي لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء، kafirai a matsayin masoyansu waɗanda za su ringa jibinta al'amuransu. Shi mumini abin da ake so shine ya zama abokinsa su ne muminai. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Muminai maza da muminai mata sashin su yana ƙaunar sashin su, kuma suna umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna. A wata aya Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya kuma su imani kada ku kuskura ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya. Ba'aduhum awliya'u ba'd, domin sashin su masoya sashi ne. Duk juyin da za a yi ba Yahude da ba Nasare za ka ga kansu a haɗe yake, ba sa kware wa juna baya.
Duk lokacin da maslaha kansu ta taso, to babu ruwansu, suna haɗe kai. Naka Allah ya gargaɗi ya ce kada muminai su kuskura su riƙi kafirai a matsayin masoyansu da za su jibinci al'amuransu. Min dunil muminin, kuma bayan muminai. Lallai duk wanda za ka so, so na yarda na soyayya, to ya zama mumine ne, su ne za ka yi soyayya. Wa man ya fa'al zalika, duk wanda ya aikata wannan kuma ya zama yana soyayya da kafirai ko munafikai, wato falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa, bai zamo yana da wani abu daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai dai idan yana jin tsoro ne na wani makircin su, to wannan sai ya musu abin da ake kira taƙiyya. Ya zama kana tare da su kafiran, wataƙila a kasuwa kuke tare da su, wataƙila a wajen aiki ne, wataƙila unguwa kuka haɗa, to za ka ringa soyayya da su, kana mu'amala da su, kana komai da su, amma fa a zuciyarka ka sani ba wai soyayya ce irin yadda za ka so ɗan uwanka musulmi ba, soyayya ce ta sama-sama. Kada ya zama soyayya da kake musu har a zuciyarka haka take, domin wata ran sai ka yi da na sani idan kai haka. To shi Allah sai ila an tattaka mun tuqiya, sai dai idan ya zama kana cikin rauni ko kana garin da na kafirai ne, kai musulmi ba ku da yawa, to wannan babu laifi ku ci gaba da mu'amala ta soyayya tare da su don kare mutuncin kanka. Domin akwai kafirai na amana, akwai kafirai kiristoci wanda za ka samu suna da kirki wajen mu'amala. Kamar yadda a shekaran jiya muka yi magana da wani mutum Tafawa Ɓalewa, yake cewa akwai wani gari, akwai babban masallacin juma'a na garin yana kusa da gidan babban shugaban kiristoci na garin. Suna yawan samun matsaloli na rikicin addini a tsakaninsu, har a kashe-kashe. Amma a duk lokacin da aka taso za a yi kashe-kashe ko za a yi ƙone-ƙone, shi wannan sarkin na kiristocin yana zuwa ya zauna a bakin masallacin nan ya ce ba wanda ya isa ya taɓa wa musulmi gurin bautarsu. Haka kuma duk musulmin da suka shiga cikin masallacin sai ce ba wanda ya isa ya taɓa su, yana kare su, yana kiyaye su. To akwai irin wannan wanda za ga wani kafiri ne amma bai yarda da zalunci ba, wani kirista ne, wani ma ba maguje ne, amma yana da adalci a cikin mu'amalarsa. To irin wannan sai ku yi zaman lafiya da su, ku taimaki juna da su, Allah bai haramta maka yin mu'amala da su ba. Amma soyayya da za ka sa a ranka cewa soyayya ta taimakon juna, ta girmama juna, ta jibinta al'amarin juna, wannan tsakanin mumini da mumini shine ake so. Amma in ba shi ba, to ba a san ka zurfafa a wajen soyayya. Sannan ba ma soyayyar kafiri ko na ba, ita soyayya gaba ɗayanta ba a san ka zurfafa wajen son mutum, haka ba a so ka zurfafa wajen ƙin mutum. Wa habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, kamar yadda wani hadisi ya faɗa. Wato in za ka so mutum ka so shi, amma kada ka zurfafa, don wata ran zai iya zama maƙiyinka. Haka a gida bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Idan za ka so masoyi, kada ka zurfafa a soyayyar, domin wata ran zai iya zama maƙiyinka. No permanent friend ko no permanent menene enemy but permanent interest, haka 'yan siyasa suke cewa. Ba aboki na dindindin, haka kuma ba maƙi na dindindin, amma akwai interest, akwai wata buƙata ta dindindin. In wannan buƙata ta zo, to kowa za a iya mu'amala da shi. Sannan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce ake yin ta ido rufe, babu ji ba gani, domin ita soyayya ce wadda babu nadama a cikinta. Amma duk abin da ka so ka zurfafa a cikin sansa, to wannan son wataran zai iya maka illa. Idan ka zurfafa a wajen son ‘ya'yanka, to wannan son da kake musu zai haifar maka da kasa hukunta su, ko kasa yi musu tarbiyya, ko kasa yi musu abin da ya dace a lokacin da ya dace. Haka idan ka zurfafa a wajen son matanka, shi ma za ka iya samun irin wa'annan matsalar gaba ɗaya. Amma idan ya zama son manzon Allah shine a gabanka, shi ya shiga cikin zuciyarka, shi ya mamaye ka, to za ka so ‘ya'yanka ne idan sun tsaya akan son manzon Allah. Za ka so matanka ne idan sun tsaya akan bin manzon Allah. Idan suka saba sai ka ji a'a, wannan son ya fita, dama son ba nasu ba, dama son na manzon Allah ne. Naka duk abin da za ka so, to kar ka zurfafa. In ka sa soyayya ta zama ta yi zurfi, to za ta iya cutar da kai wataran, Allah ya kiyaye. Da haka dukkanin soyayya ana son musulmi ya wa musulmi ɗan uwansa ne. Allah ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana muku gargaɗi, yana tsoratar da ku kansa ne, ma'ana ku kiyaye shi, kada ya fushi da ku idan kuka saba mashi. Wa ilallahi al-masir, makoma tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu makoma mai kyau. Allah ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zuciyoyinku na daga soyayyar da kuke tsakaninku da kafirai, aw tubduhu, ko kuma kuka bayyanar da shi, to ya alamu Allah, Allah ya riga ya sani. Idan ma ka ce a kai ai kana son su, ka ga mutane a zahiri ba ka son su, amma a ƙarƙashin zuciyarka kana soyayya da su, kana zurfafawa, kana komai, to Allah ya sani. Idan kuma da gaske kake kana son su ne gwargwadon yadda buƙata ta bayu zuwa kai mu'amala da su, to Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ba ma abin da ke cikin zuciyoyinku ba, a Allah ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala hakika mai iko ne a bisa dukan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه الله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ورضيوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ya manzon Allah, ka tuna musu, ka gargaɗe su, ka ambata musu, ka gaya musu wata rana, wani wuni, tajidu kullu nafsin ma amilat, kowace rai za ta sami abin da ta aikata min khairin na alkhairi muhdara, gashi nan a halarci. Sai ka ga mutum yana farin ciki, yana jin daɗi idan aka zo ana nuna mashi ga aikin alkhairin da ya yi. Sai a hasko ka, ga kanan ka taho wajen tafsiri, ga kanan ka je masallacin juma'a, ga kanan ka je wajen wa'azi, ga kanan ka je makaranta, ga kanan aikin alkhairi, ga kanan a masallaci. Ba haka za mutum zai za a nuna mashi yanda ka san za a buɗe ma talabijin, haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai haska maka ayyukan ka kana gani. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa wa indana kitabun hafiz. Kaset ɗin bidiyon ku yana hannunmu, kamar ka ce haka ne. Mimarin ku gaba ɗaya, duk abin da kuka aikata an ɗauka, yana wajen mu, kuma za mu nuna muku shi. Idan mutum ya gani sai ya ji daɗi. Wa ma amilat min su'in, idan ko mutum ya aikata aikin alkhairi, shi ma muhdarin, shi ma zai gan shi. Amma abin da ya aikata na mummuna, tawaddu lawanna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, sai mutum ya ga ina ma akwai nisan nisa mai yawa tsakanin shi wannan aikin. Idan aka zo ana nuna mashi aikin alkhairi, yana kallo, yana jin daɗi. Idan an fara nuna mashi mummuna, sai daga kawai da kai, baya so ya gani. Wanda bai isa ba sai ya gani. Domin ranar alƙiyama idan Allah ya so, wato Allah zai sa ƙafarka ta magana ne, bakinka ya magana, hancinka ya magana, komai. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wato za su ringa bakinsa yau mata shalu alaihim wa alsinatuhum wa arjuluhum wa aydihim bima kanu ya'malun.
Da hannu da ƙafa da duk abin da ka san a jikinka yake, Allah zai ba shi iko ya shaida. Sai ka ji ƙafa tana magana tana cewa da ni aka taka aka je guri kaza mai kyau, da ni aka je guri kaza mai kyau, da ni aka je guri kaza mara kyau. Ido ya ringa faɗa da ni aka je haka, hannu ya ringa faɗa da ni aka ɗauki kaza, aka kama kaza, aka shafa kaza, in mai kyau ne, in mara kyau ne. Hamma fata za ta ringa magana. Sai ɗan adam in yi tonon asirin yayi yawa, sai ya ringa yin tsawa, yana cewa me yasa za ka ringa yin magana? Sai Allah ya ce an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaka kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Ai yau sarkin da yake sa komai ya magana, mu ma yau shi yasa muke yin magana. Ka ji kafa tana magana, ka ji hannu yana magana. Wannan ba ƙaramin abin tsoro ba ne. Ya kamata ɗan adam ya san ina zai je a rayuwarsa, ya san me zai aikata a rayuwarsa, ya san da suwa zai mu'amala a rayuwarsa. Domin akwai ranar ƙin dillanci, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ran da rigar sarki ta ɓata ko? To ranar alƙiyama mutum zai gane kuskuren shi. Ita kuma alƙiyama matsalar ta shine idan ka riga ka je ba maganar gyara. Wannan rayuwar da kake ka a yanzu shine lokacin za ka gyara. Rana ce wadda za ka girbi abin da ka shuka. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbika ahada. Kowa zai samu abin da ya aikata gashi nan a halarce, Allah ba zalunta kowa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu. In alkhairi ka aikata gashi nan, in shari ka aikata gashi nan. To idan mutum ya ga aikin alkhairi, ma amila min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, zai burin ina ma a nisan tashi da wannan aikin mara kyau. Allah ce wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, ku kiyaye shi. Wallahu ra'ufun bil ibad, hakika Allah mai afuwa ne, mai rangwame ne ga bayinsa. Wannan aya ta gaba ta sauka lokacin da kafirai suke faɗa suna cewa muna bautar gumaka ne saboda san da muke wa Allah. To wayannan gumaka muna bauta musu ne saboda su zama tsaninmu da za su kai mu zuwa ga Allah. To sai Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammadu, kul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har da gaske kun kasance kuna son Allah kamar yadda kuke faɗa, to fattabi'uni, ku bi ni, ni annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai son Allah kuke da gaske, to ga wanda za ku bi shine tabbacin kuna son Allah, shine annabi Muhammadu. Yuhibbukum Allah, idan kuka bi ni Allah zai so ku. Idan Allah ya so ku sai mai biyo baya? Sai Allah ce wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan sai Allah kuma ya yafe muku, ya gafarta muku dukkan zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, hakika Allah ya gafara ne ga dukkanin wanda ya bi manzon Allah, da abin da ya aikata Allah zai yafe mishi. Rahimin, sannan Allah mai jin kai ne ga bayansa. Idan an ji alkiyama Allah zai ji kanmu ya sa mu aljanna, albarka annabi Muhammad. Wannan aya tana nuna daraja ta manzon Allah. Wannan aya tana nuna duk wani abu da za ka so, da duk wani abu da za ka bi, da duk wani abu da kake nema a duniya da lahira, in dai kana neman shi to ka kama kafa ga manzon Allah. Shine ƙofar Allah wadda babu wanda zai je gurin Allah sai ta wannan ƙofar, shine manzon Allah. Saboda haka Allah ya ce in dai da gaske kuna son Allah to ku bi ni, ni annabi Muhammad. Shi kuma bi na manzon Allah baya yiwuwa sai da soyayya. Domin innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kamar yadda wani mai waƙa yake faɗa, ina ga Imam Shafi'i ne ko? Ka ce kana son mutum kuma kana saba masa, sai ce a innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai da gaske kana son masoyi, to wannan son zai sa ka ringa wato bin sa. Shi yasa shi manzon Allah a haƙƙinsa abin da ake so na farko ka san shi, sannan ka so shi, sannan sai ka bi shi. Mataki nawa kenan? Mataki uku. Farko ka san shi. Shi sanin manzon Allah baya sanuwa duka, amma sai dai ka san gwargwadon abin da ka sani. Abin da yasa sahabbai suka fi kowa san manzon Allah, suka fi kowa bin manzon Allah, suke ba da rayukansu ana kashewa saboda manzon Allah, saboda sun san manzon Allah ne. Ko kai ka san manzon Allah, za ka ga cewa za ka iya ba da ranka saboda manzon Allah. To annabi ka san shi shine abu na farko. Da yawa waɗanda suke ganin an zurfafa a sansa ko an wuce gona da iri, an ce annabi shine fiyayyen halittar Allah, annabi ɗan gatan Allah, annabi makusancin Allah, duk abin da ka sani na matsayi in ka raba shi ga manzon Allah, in dai baka ce mishi Allah ba, baka ce mishi ɗan Allah ba, to annabi ya kai wannan matsayin ya wuce. To wannan Ka san manzon Allah kenan. To daga ka san shi kuma dama za ka ji kuma kana san shi. Eh, shi in dai ka san manzon Allah sai ka ji kana san shi. Mataki na biyu kenan. Idan ko ka so manzon Allah, to a lokacin ma da za ka ringa bin sa ba za ka sani ba. Amma daga ran da mutum ya ce a'a shi ai annabi bin sa aka ce a yi, fattabi'uni, har suna kafa hujja da wannan a'a ai bin sa kawai aka ce a yi. Sai ga mutum yana bin annabi, ma'ana duk wani abu da aka ce annabi yana yi yana ƙoƙari ya yi. Amma da za a ɗauko wata magana mara kyau a jingina ta ga manzon Allah, duk muninta sai ji ya yarda. Sai a ce iyayen annabi wai ya billahi, wai ba musulmi ba ne, sai ka ji ya yarda. Sai a kawo wani hadisi a ce wai annabi wai wani abin ba zai faɗi ba. To rashin sanin manzon Allah shi yake kawo ka ji an faɗi mummunan magana akan manzon Allah kuma ka ji ka yarda. Amma ka san manzon Allah, da an faɗi wata magana ko hadisi ne aka ce annabi ya ce, aka jingina wani abu mara kyau akan shi, to kai da kanka zaka ba kanka amsa, ka san wannan magana ba ta annabi ba ce. Domin maganar manzon Allah ba ta saɓawa da ta Alƙur'ani. Sannan zaka ga an ɗauko wasu miyagun ɗabi'u an jingina ga manzon Allah, kamar masu kawo hadisin annabi yana fitsari a tsaye, wa iyazu billah. Kaga wannan hadisi da ka ji kai ka san cewa ba ingantaccen hadisi ba ne, bai ma kamata a sa shi a cikin hadisi ba, kuma kowa ya rawaito shi. Akwai hadisi ya tabbata wanda annabi ya hani ma da fitsari a tsayen, ai gara ka yadda da wannan, wancan kuma ka ce baka yadda da shi ba. To da ka ji an faɗi wannan hadisan ka ji ka yadda, ko kuma a ce ma ai wane ne ya rawaito, ka ji kana ganin girman wanan nan ba za ka iya karyata shi ba. A'a, ka gwammace ganin girman wannan mutum ya sa ka yadda a ci mutuncin annabi, to baka san manzon Allah ba. In ka san manzon Allah, kowaye ya faɗi wata magana da za ta taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ji ba za ka ji da ita ba. Hakan mutuncin sahabbai, domin sa tare da manzon Allah. Haka ahli baitin rasulullahi, wanda dama ba mai son su sai mai son manzon Allah. To da haka idan ka so annabi to sai ka bi manzon Allah, sai ka gama bin ya zama maka mai sauƙi, ba wani wahala. Sai Allah ce to in ka bi manzon Allah kuma ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Wa dabi wallahu war rasul, Allah ya ce ya manzon Allah ka gaya musu ati'u Allah, ku bi manzon Allah, war rasul ku bi a ati'u Allah ku bi Allah, war rasul ku bi manzon Allah. Fi ma ya amurkum bihi min at-tauhid, a cikin abin da ya umarce ku da shi daga kaɗai ta Allah. Fa in tawallaw, in kuka juya baya kuka bijire daga barin bin Allah, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, hakika Allah baya sakamako mai kyau ga kafirai. Allah ya kiyaye mu. Ayoyi da yawa zaka ji ana adi wallahi wa adi war rasula, wani gurin adi wallahi war rasula, wani gurin kuma aka ce wa in tudi'u tatadu, wani gurin wa man yuti'ir rasula faqad ada Allah. To abin da Allah yake son nuna mana shine bin Allah shine bin manzon Allah. Ko kalmar shahada in ka ce la ilaha illallah bata wadatar ba, sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Aka ce da mutum zai zo musulunta sai ce la ilaha illallah, aka ce ce ne Muhammadu Rasulullahi, sai ce a shi dai ya yarda la ilaha illallah amma bai yarda na gaban ba. Da aka ce musuluncinsa bai tabbata ba, musulmi ba ne, kafiri ne. Amma da mutum zai zo ya musulunta a ce mashi Muhammadu Rasulullahi, sai ce eh lallai ya shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, to musuluncinsa ya zama karɓaɓɓe kuma an karɓa. Domin in dai ka da Muhammadu Rasulullahi to wajibi ne kuma sai ka yi aiki da la ilaha illallah. Da haka matsayin manzon Allah babba ne a wurin Allah, babu wani matsayi da ya kai ko kusa da na manzon Allah. Duk wanda ya yi wata da'awa ya nasabta wani matsayi ko wani girma ga wani bawa na Allah ya kai shi kusa da manzon Allah, to wannan mutumin ya zama taɓaɓɓe. Duk wanda ya raɓa manzon Allah to zai samu matsayi ne gwargwadon ƙaunarsa da soyayyarsa da kuma kusancinsa ga manzon Allah. Shi sa za ga duk wanda za ga ya ɗaukaka to za ka ga ya kusanci manzon Allah ne. Lisani wa qalbi dahar zikru Muhammadin, inji shi Ibrahim. Yace da zuciyata da harshe na kullum matuƙar zamani ban da aiki sai tunani da ambaton manzon Allah. Sai ce wa man haluhu hali, duk wanda ke halinsa yake irin nawa, shi ma zuciyarsa tana son manzon Allah, harshensa da gaske na son manzon Allah, yana aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi, sai ce madaddahar ya shimaku, matuƙar zamani Allah zai ɗaukaka wannan mutum. Wannan an baka sirri ne, ka je ka jarraba. Na'am, sai Allah ya ce mi.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah astafa Adama, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi annabi Adam, wa Nuhan ya zaɓi annabi Nuhu, wa ala Ibrahima ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim, jama'ar Annabi Ibrahim. Alu tana zuwa da ma'ana ta ‘ya'ya, tana zuwa da ma'ana ta zuriya, tana zuwa da ma'ana ta jama'a. Misali kamar da Allah ce kadabi ali fir'auna, kaga a nan ba maganar ‘ya'yan fir'auna ake ba, a'a jama'ar fir'auna gaba ɗaya. To Allah ya zaɓe su wa ala Imrana da mutanen Imrana alal alamin, Allah ya zaɓe su, ya girmama su, ya ɗaukaka su akan dukkanin halitta baki ɗaya. Shi ali Ibrahim annabi Muhammadu yana cikin su, shi ne tsatsan amma kuma shi ne babban. Eh, ga shi na cikin jikokin Annabi Ibrahim amma kuma yana gaba da Annabi Ibrahim wajen matsayi. Saboda me? Wayannan wato annabawa da Allah ya ambata, Annabi Adamu, annabi Nuhu, Ibrahim, Imran, Allah ya zaɓi annabawa mafi yawa daga cikin zuriyarsu. Shi sa Allah ce zuriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ne sashi daga sashi. Wallahu sami'un alim. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne da dukkanin wato maganganu na bayi da roƙon da suke masa da ayyukan sana'ar da suke aikatawa, alimin sannan masani ne da kuma dukkanin irin ayyukan da suke aikatawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon aikata daidai, kuma Allah ya sa mu zama duk abin da za mu aikata kuma Allah ya karɓa albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda aka sani, a bana mun ɗan samu canji na wajen karatunmu a bisa shawarwari da wasu daga cikin manya na gari suka bayar da 'yan kwamiti akan cewa wannan matattara da muke na tafsirin Alƙur'ani da azumi na Ramadan, alhamdulillahi mutane suna zuwa domin saurari zancen Allah. Idan ka ji zancen Allah, babban abin da ake fata shine ka yi aiki da shi. Domin idan mutum zai karatu bai aiki da shi ba, wannan karatun ba shi da amfani. Akwai wata ƙissa da ake bayarwa ta wani annabi a zamanin Bani Isra'ila wanda suka aikata wani saɓo. To zamanin annabawan Bani Isra'ila, idan aka aikata saɓo, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ɗauki mataki da gaggawa nan take. Wani zaka ga idan ya je aikata zina, daga ya fito sai a rubuta a ƙofar gidansa a ce wannan gidan mazinaci ne, da kowa da ya gani ya sani. Idan zai istighfari to sai a ce masa ya je ya aikata wani aiki. Wani sai a ce sai ya je ya datse yatsansa, wani a ce datse hannunsa da kansa, wani a ce datse ƙafarsa da kansa. Shine istighfarin da zaka yi. Amma mu albarkar manzon Allah, duk saɓon da zaka yi sai Allah rufa maka asiri. Sai mutum shekara 10 yana zina, 20, wani ma har ya mutu ba wanda ya sani, Allah ya rufa mashi asiri. In Allah ya so kuma sai ya yafe mishi. In kuma Allah bai so ba, sai ranar alkiyama sannan Allah sai mishi azaba. Amma a nan duniya dai Allah bai tuna mishi asiri ba, saɓanin mutanen da. To saka mutane sai suka yi wani saɓo. Sai annabin wannan zamanin Allah ya gaya mishi, ka gaya wa mutanenka wannan saɓo da suka aikata ba zan yafe musu ba, lallai sai na musu kafara, su zaɓi cikin abu uku, su zaɓi ɗaya. Ko dai zan aiko musu da annoba, in aka ce annoba kamar rashin lafiya ko a yi ta mace-mace, ko kuma in haɗa su yaƙi da wasu jama'a, shi ma yaƙi da kisa ne, ko kuma haɗa su da annoba ta yunwa, ma'ana fari, a rasa abinci. Cikin ukun nan su zaɓi ɗaya. Kuma Allah ya ba da dama ga annabin ya je ya tara mutanen garin da sarakunan ya shawara da su, abin da suka zaɓa ya gaya wa Allah.
Da annabi ne ya gaya wa sarki, sarki tara jama'a. Suka ce wani za mu zaɓa? Allah ya ce dole sai mun zaɓi ɗaya. Sai wasu suka ce a zaɓi yaƙi. Sarki ya ce ba ku san yaƙi ba ne. Idan yaƙi ya zo ana kisa, ana kashe mutane, za a iya ƙara da mu gaba ɗaya. Wani ya ce to abin da za a zaɓi annoba, sai a ta neman maganin rashin lafiya. Sai ce ba ku san annoba ba ne. Annoba ita ma ta sawo gari a gaba, ana iya aita mutuwa, kamar wata annoba da aka taɓa yi bayan wafatin manzon Allah zamanin sahabbai, a rana ɗaya sai da mutum 20,000 suka mutu. Sai ka je gida ka tadda gidan ya zama kango, da mai gidan da 'ya'yan gidan da jikokin gidan kakaf sun mutu. Suka ce wannan ma ba sauƙi. Sai wasu suka ce sun zaɓi fari, yunwa. Sai aka ce to ba damuwa, wannan yayi. Sai sarkin ya gaya wannan annabi, annabin ya gaya wa Allah. Saboda adalci irin na Allah, sai ce to ka gaya musu na ba su shekaru 7 su je su yi noma su tara abinci. Haka adalcin Allah ne. Da damuna ta zo kuwa suka ringa yankan dajijjika inda da ba a nomawa, suka ringa noma abinci, suka ringa noma abinci. Idan rani ya zo su tara wannan abincin su ci na ci. Wata shekara sai suka shekara 7 suna tarawa. To daga nan fa sai Allah ya ce to alƙawarin shi kuma ya cika, ba za a fara fari. Shekara ta zo ruwan sama ko ɗis, ana cin abinci, ana cin abinci. Shekara ta zagayo, nan ma ba ruwa. In an yi ruwan ba zai isa ba, in ya isa ka shuka ba za ta fito ba, in ta fito kan ta girma ta ƙone. Haka shekara ta biyu sai abinci ya tsada. A shekara ta uku ba mai iya sayan abinci sai attajirai. Wasu ka ringa barin garin suna guduwa. A shekara ta huɗu attajiran ma abincin ya fi ƙarfinsu, sai masu mulki. A shekara ta biyar masu mulkin ma sai gidan wane da wane. Sai ta kai ta kawo garin gaba ɗaya sai dai ka je ka ga gida yunwa ta kashe mutanen gidan. Sarkin garin da jama'arsa suka nemi abin suka rasa, ga tarin kuɗi, ga zinare lodi lodi, kamar yanzu ka ce ga sito a cike da daloli da nerori, amma ba abin da za a siya. To sarkin ya yi ilimi, sai ɗauko takarda sai rubuta, yake cewa yau gashi duk mulki na, duk ɗaukaka ta, duk abin da na mallaka, da a ce za a ban abinci loma ɗaya da zan ci, da zan ba da duk abin da na mallaka don in rayu, amma gashi ina ji ina gani a haka zan mutu. Sai adana takarda a gabansa, yana haka haka ya mutu shi ma. A taƙaice dai gari ya koma empty, ba kowa. To sai wasu fatake suka taho suna tafiya. Kun san aka ce fatake masu tafiya neman me? Neman kuɗi. An taho kasuwanci ko? A je nan a siya, a je nan a siyar, haka ake yi. To sun taho suna tafiya sai suka zo gari, ga gari ga gidaje masu kyau, amma suka ji shiru. Suka je kasuwa, ga shaguna ga kaya amma ba kowa. A'a, sai abin ya gaba su mamaki. Haka dai su shiga wannan gidan su fita, suka je gidan sarki. Ga fada, ga gwalagwale, ga komai, amma ba kowa. Sai suka ga fadar sarkin, ga sarkin nan ƙwarangwal ɗin shi akan karaga ya mutu. A cikinsu akwai mai ilimi, sai ga takarda a rubuce, sai ya ɗauki takardar sai ya karanta, sai ga abin da sarkin ya rubuta, sai ya ɓoye wannan takardar. Wayannan fatake sun taho da abinci da yawa akan raƙuma da jakuna da shanu da sauransu. Da haka sai suka ga cewa ga gwalagwale ga zinare. In sun yi fitarci sun tafi da wannan abincin, in sun sayar me za a ba su? Kuɗi ko? To ga kuɗi. Abba sai suka dinga zubar da abinci kawai suna ɗiba kuɗi. Mangala sai ka zubar da gero, sai ka zuba dirhami, ka zuba zinari, haka suka ringa yi. Shi kuma wannan mai ilimin na cikinsu guda ɗaya da ya karanta takardar nan, sai ya zubar da abincinsa da yake kan dawakinsa da jakunansa. Ni ban da buƙatar shi. Da ma kai baka da hankali, ce ba komai. Suka buga, suka buga, ce a ku dai kuɗi ba ku kuke son kuɗi, mu ba ruwanmu da kuɗi. Shi ke bayan sun gama ɗiba kuɗi suka kama hanya suka tafi. A hanya ba suka fara jin yunwa ba. Suka ce malam ga kuɗi ka ba mu abinci, sai a abinci na ba na sayarwa ba ne. Aka ƙara tafiya aka yi nisa suka fara galabaita. Wani dan girman Allah ka ba mu abinci ga kuɗi. Sai ni fa abinci ba na sayarwa ba ne. Sai da suka galabaita ya zama za su iya mutuwa saboda yunwa. Sai ce ina da sharɗi guda ɗaya, in kun yadda zan ba ku abinci na, amma da sharɗin sai kun yadda kun zama bayina. Suka ce ba su yadda ba. Sai cikin to mu je. Shi kuma gashi ga karfa gashi da bayinsa wanda ba su isa su ce za su yi mishi ƙwace ba.
Da suka tabbatar mutuwa za suka ce sun yadda. Ya sa musu sarƙoƙi a ƙafafunsu da hannunsu, ya ringa ba su abinci suna ci suna sha. Shi ko bawa da kai da kaya mallakar ne, mallakar wuya ne ko? To da bawa da dukiyarsa duk mallakar mai gidansa. Don haka da dukiyarsu da su sun zama nawa? Sun zama nashi. Saka ya tafi yana ba su abinci suna ci suna sha, sai zai je kasuwa sai da su, ya kora dawakinsu da dukiyarsu gaba ya tafi gida. Ya ci riba ko bai ci riba ba? To in tambaya, ya aka yi samu wannan riba? Me ya taimake shi? Ilimi ko? To kuma da ilimin ya karanta, me ya sa ya samu wannan riba? Ya yi aiki da shi. Da wani ne in ya karanta ba zai aiki da ilimin ba. To don haka duk inda za ka yi ilimin baka yi aiki da shi wani ilimin ba shi da amfani. Don haka abin da nake kira a gare mu shine karanta Alƙur'ani da muke fassarawa gwargwadon fahimtar mu da gwargwadon abin da muka koya gurin malamin mu, a yi ƙoƙari ya zama ana aiki da shi. Idan harafi ɗaya ko kalma ɗaya ko aya ɗaya ka koya kai aiki da ita a cikin wannan wata, ka ci gaba da aiki har iya rayuwarka, to ka ci riba zuwa gurin tafsiri. Amma idan ya zama ka zo ka ji ka ƙi aiki da shi, to Alƙur'ani zai zama hujja a kanka ba a gare ka ba. Shi kuma Alƙur'ani kullum ana so ya zama hujja a gare ka, ma'ana ka riƙe shi a matsayin hujjarka da za ka yi aiki da shi, ka je gurin Allah kana mai aiki da shi, Alƙur'ani kuma sai ya tsaya maka. Domin ranar kiyama akwai mutanen da Alƙur'ani zai tsare su, zai kama su, ya kai su ta jahannama. Ai annabi ma ya faɗa ko? Rubba qari'ul qur'an ko rubba qari'il qur'an wal qur'ani yal'anuhu aw kama qala. Da yawa akwai masu karanta Alƙur'ani amma Qur'ani yana kuma tsine musu. Abu na biyu kuma wajibi ne mu san darajar manzon Allah. Shi san darajar manzon Allah da sanin girman manzon Allah shi yake taimakawa wajen fahimta Alƙur'ani da kuma yadda da Alƙur'ani. Domin kafirai abin da ya hana su bin Alƙur'ani shine rashin sanin manzon Allah. Mali hadar rasul ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswa. Ya wannan mutum ne kamar fa yana tafiya a kasuwa, yana cin abinci, yana komai, dan me za mu ce wani Allah ya aiko mu ba mu yadda ba? Ina fata ana ganewa. Har yanzu da yawa abin da yake cutar mutane shine asariya. Ai zamanin mu ɗaya da wani, don haka na rena shi, ko ai ɗan unguwarmu ne, ko ɗan garinmu ne, ko abokinmu ne, ko kaza ko kaza. Shi ko Allah ba haka yake ba. Allah idan ya ga dama ɗanka da ka haifa sai ɗaga darajar shi. Idan baka bi shi kuma sai ka samu matsala. Ba na manta wata ran Halifa Isa Rabiu, Allah ya ji kanshi. Wata ran Abdulsamad ya ba shi wata kyauta mai girma, ya ba wa ƙannen shi da sauransu. Sai ke cewa zamanin mu ana cewa yankan kai muke yi, shi yasa muka yi kuɗi. To kai kuɗin naka yayi yawa, ina jin hannun kake yankewa ko? Ma'ana haƙugu ake yankewa. To kaga ɗan shi ne amma sai zai dama shi ya shanye a kuɗi. To haka ilimi, sai ka haifi ɗa ya fi ka ilimi, ko kuma ka koyar da almajiri ya fi ka ganewa. Kai za ka koya mashi karatun, amma a cikin karatun sai Allah haska mashi abin da kai baka gane ba. Da abin da ake so a nan shine sai ka gane, sai ka yadda ya ganar da kai. Allah ya sa mu dace. To da haka sai aka ba da shawara a ringa haɗa da diwani, za mu ringa karanta ko da baiti biyar biyar ne. Wannan zai ƙara mana karsashi a wajen soyayyar mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka jiya mun fara baiti biyar, yau ma za mu baiti biyar da izinin Allah. Abin da muke fata da abin da za mu faɗa, Allah ya sa mu yi aiki da shi, masu sauraro ma su yi aiki da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Shehu Allah ya ƙara masa yadda ya ce, bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul hadarat wa qirwa azima. رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما. فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل آي محمد فمنه إليه كل شان مؤمما. مواهب رب العرش طه محمد ورحمته هو الرحيم فأكرما. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baiti na gaba an ce Muhammad mifitahul futuhati sayyidi, shine mabudin dukkanin buɗe-buɗe. Duk wani alkhairi da ka sani annabi ne ya buɗe shi. Aljanna tana kulle, annabi ne mifitahul jannati. Arziki yana kulle, annabi ne mifitahul rizqi. Ilimi yana kulle, annabi ne mifitahul ilimi. Duk wani buɗi na alkhairi annabi ne ya buɗe shi, sannan shine cikamakin annabawa.
Shehu ya ce bihi nala kullul anbiya'i manalahu. Dukkanin annabawa bihi da manzon Allah ne nala manalahu suka samu abin da suka samu na girma, na daraja, na fifitaka. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Kafin Allah ya aiko kowane annabi sai da ya gaya mishi cewa akwai annabin da zai zo, idan ya zo za ka yadda ka aje annabta ka kai imani da shi ka ritaya. To sai kowane annabi ya yadda, sannan sai Allah ya tabbatar da shi a matsayin annabi. Naka idan annabi ya zo, Annabi Muhammadu, to babu wani annabi kuma bayansa. Annabawa da shi suka samu komai. Bihi zinatul hadaratu, da shi ne halarori na Allah gaba ɗaya suka samu ado, suka yi ƙawa. Waƙir, ka girmama annaba a zuciyarka. Tauƙiri shine abin da Allah ya umarni, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wa azzima, ka girmama annabi. Akwai bambancin tauƙiri da ta'azimi. Shi tauƙiri shine girmama annabi a cikin zuciya. In an ambaci annabi, ka ji a ranka an ambaci wani wanda a duniya ba ka da tamkarsa, ba ka da irinsa. Ka ji zuciyarka ta amsa, ta girgiza, an ambaci wani masoyi wanda babu irinsa. Shi kuma ta'azimi shine ka girmama annabi a fili, kowa ya san kana girmama manzon Allah. Dama shi kullum akan lamarin annabi ba a tawazu. Shi sa idan mutum ya batanci ga annabi, to nan take ake kashe shi. Inda mutum zai batanci a hadara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, to akan jinkirta ko zai tuba kwana ɗaya, biyu har uku. Amma idan ya rashin ladabi ga hadara ta manzon Allah, take ake kashe shi. Saboda shi lamarin manzon Allah lamari ne wanda Allah baya wasa da shi. Ba kuma dan manzon Allah ya fi Allah bane, a'a, shi Allah ne a hikimarsa ya sanya abin ya zama haka. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana girmama bayansa yanda ya so, shine girmama manzon Allah. Rasulun minal maula, shi manzo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa Adam lam yakun, tun babu annabi Adam. Kamar da annabi yake faɗa hadisi ya ce kuntu nabiyyan, ni na kasance ni annabi ne, kuma na san ni annabi ne tun Annabi Adamu yana tsakanin yumɓu da laka. Ma'ana tun kafin halicci Annabi Adamu na san ni annabi ne, in ji manzon Allah. Wa yabqa rasulan, sannan zai wanzu ya zama shi manzo ne da'iman fitir wa ma'azzama, kuma abin girmamawa. Bi ma'ana annabi manzo ne har ila yawmil qiyamati. Kun san idan aka ce an mutu gaba ɗaya an tashi alƙiyama, to kowane annabi aikinsa ya ƙare, kowa ya gama aikinsa. To manzon Allah a ranar mahashar ma zai tashi ne a matsayin annabi. Shi yasa zaka duk annabawa idan aka je gurin su neman ceto za su kasa, sai an zo gurin namu mai gidan, shine Annabi Muhammad. Domin a nan ma annabta ce take aiki. Kai hatta a aljanna in an shiga, annabi zai ci gaba da riƙe matsayinsa na annabi. Idan muna neman ƙarin madadi na wani abu, sai mu je gurin manzon Allah. An baka gidaje kamar guda 70,000, sai ka leƙa wasu gadajen kaga sun ma kaɗan, kana so a ƙaro maka, sai ka je gurin manzon Allah. Ko kuma ka ce wata ƙorama ruwanta ya ɗan fara baya tsiri sama, sai ga manzon Allah. Ko wani abu kawai da kai sha'awa. To hatta a aljanna, ‘yan aljanna suna zuwa gurin manzon Allah a kai mishi kuka, a yi hira, a kai mishi ziyara. Da shi sa aka ce annabi ne da'iman wa mu'azzama. Wannan sha'atuhu kan ziyatul haqqi wahdahu. Shi tasowa manzon Allah tun yana ƙarami taska ce ta Allah shi kaɗai. Shi sa zaka ga manzala tun yana jariri ya ringa ba da abubuwa na ban mamaki. Lokacin da aka haife shi ya faɗi ya yi sujjada. Kowa ya sani jariri jikinsa ba shi da ƙwari, sai yanda aka juya shi, amma ban da manzon Allah. Shi yana faɗuwa ya sujjada, ya sujjada kuma ya taso ya zaman tahiya. Da ya zaman tahiya kuma ya ɗaga hannu irin hannu haka na addu'a, sannan ya shafa. Bayan ya shafa kuma sai kuma ya kwanta yana inya inya, wai dan a ce yaro ne. Sallallahu alaihi wasallam. To shi manzon Allah haka ya taso. Da ya fara girma, girman da yaro zai yi a shekara, annabi a wata ɗaya sai ya yi shi. Haka kuma hankalin manzon Allah ba irin hankalin yara ba ne tun yana da ƙarancin shekaru.
Yana girma, abubuwa na mamaki suna bayyana a gare shi. Yasa kajiyatul haqqi wa da lizaka atana, saboda haka ne annabi zo mana qasimin, yana mai rabo na arzikin Allah, ko muqassama, kuma abin rabawa. Da abin da ka gani na arziki to daga manzon Allah ne. Duk abin da ka gani ka samu ka ji daɗi, to ka same shi ne albarkan manzon Allah. Ka sha ruwa mai sanyi ka ji daɗi, albarka annabi ne. Allah ya baka lafiya, albarka annabi ne. Ka yi aure, albarka annabi ne. Ka haihu, albarka annabi ne. Allah ya baka gida, albarka annabi ne. Annabi shine mai rabo, kamar da ke cewa ana alqasim wallahu almudi, ni ne mai rabawa amma Allah shine mai bayarwa. Wannan abu ya faru ne lokacin ganima, lokacin da aka yaƙin Khaibar, amma wannan hadisi ne wanda za ka buɗe shi a cikin komai. Annabi shine mai rabon arzikin Allah. Shi sa idan kana neman wani abu a gurin Allah, to ka kama kafa ga manzon Allah. Shi yasa duk lokacin da kama kafa daga manzon Allah ko kana cikin wani kunci, to insha Allah an gama. Shehu ya ce fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammad, dukkanin ayoyi ko mu'jizozi na annabawa na manzanni duka mu'jiza annabi Muhammad ne. In ka ce annabi Musa yana da sanda ya ajiye ta ta zama maciji, to wannan sandar ta samu madadinta ne albarkar manzon Allah. In ka ce annabi Isa ta da matacci, albarka annabi ne. In ka ce annabi Ibrahim an jefa shi a wuta bata kona shi ba, albarka annabi Muhammad ne. Duk wata mu'jiza ta kowane annabi, to mu'jizan nan daga mu'jizan manzon Allah ce. Sai minhu, daga gare shi ne take zuwa, ilaihi, kuma zuwa gare shi ne kullu sha'anin, dukkan wani sha'ani mu'ammama gabaki ɗaya. Mawahib rabbil arshi daha Muhammad, dukkanin wata baiwa da baye-baye da kyaututtuka na Allah, mawahib rabbil arshi daha Muhammad, to annabi Muhammad daha mai tsarki dahir wa rahmatuhu, sannan shine rahamarsa, ma'ana shine rahamar Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa huwa rahim, shine kuma mai jin kai. Fa akrima, kai ka girmama annabi. Allah ya kara wa annabi daraja. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Dukkanin masu buƙata, Allah ya biya. Yadda muka fara wannan azumi wa lafiya, Allah ka sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa. Dukkanin waɗanda suke da buƙatu a wannan guri, Allah ya biya masu buƙatunsu. Magabatanmu, Allah ya ji kansu. Mu da muke raye da ƴan uwanmu da ƴan uwanmu, Allah ka sa mu cika da imani. Ƴaƴanmu, Allah ka yi musu tarbiyya, ka yi musu albarka. Matanmu, Allah ka yi musu albarka. Iyalanmu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa albarka gare mu, ga ƴaƴanmu da duk komai namu. Allah ka tsare muka tsare imanin mu, albarka manzo Allah. Kan ta Fatiha da salatul Fatiha.